Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 43. Momi ta buɗe durowa gadonta ta ɗauko ATM ɗinta ta miƙa Amal. Shikenan, ki daina kuka. Ga ATM ɗina, ki samu direba ɗaya a cikin direbobin gidan nan ko kuma brothers ɗinki. Wani ya kai ki ki shopping gobe da safe, tunda yanzu dare yayi. Ta karɓa da sauri tana miƙewa tsaye, a take kukan nata ya koma dariya har tana yi ma Laila gwalo. To Momi, na gode, amma ai yanzu zan je gaskiya. Allah ya tsare. Amin. Ta amsa sannan ta fice da sauri. Haka take, idan aka ce za a mata shopping ko ta je da kanta jikinta har rawa yake. Ba dan ba ta da kuɗi a account ɗinta ba, sai dan kuɗin wani sun fi daɗin kashewa a gurinta. Sai da ta fice daga ɗakin sannan Momi ta kalli Laila. Talba ya faɗa miki zai dawo da yarinya nan gidan nan? Laila ta yamutsa fuska. Wace yarinya? Ba dai wannan ba. Ita fa, yanzu yake faɗa min. Laila ta ƙarasa kusa da Momi ta zauna. Bayan kuma ya ce ta fi son zama a can? Me yasa shi yanzu ya canza ra'ayi? Oho, ya ce da wai a nan za ta samu karatu, a can ba ta karatu. Wai me yasa yake son dawowa da ita nan ne? Oho, ai kina cikin mutanen da suke ba da goyon bayan sa ya dawo da ita. Eh, amma saboda Madina ta bani wannan shawarar ne, kuma ina ganin kamar mafita ce a gare ni. Ai komai Madina ce take kitsa miki. Idan Madina ta ce ni ban isa in ce ki ɗauka ba, komai dai Madina ce ta iya. Amma ai na share magana lokacin da ya ce ba ta son nan ɗin, kuma na ga kamar ya fita sabga yarinya. Laila ta faɗa, sai Momi ta amsa cikin ɓacin rai. Bai fita ba, tunda yanzu gashi nan ya dawo mana da maganar. Hakan yana nufin kenan yana zagayewa a bayan idonmu yana tafiya gurin dangin mahaifiyarsa. Shi yasa ni na lura tunda aka saka date ɗin auren nan naku baya wani farin ciki. Babu ma wani shirye-shirye da yake, kuma babu wani abu da ya canza daga halinsa, ko irin ya nuna yana son auren ko kuma yana son ki. Na san yana da girman kai, amma da can ai har magana auren ya taɓa miki. Yanzu kuma an saka amma baya wani murna. Dama ba so na suke ba, kuma ba son ki za su yi ba. Wataƙila hure masa kunne suke suna zuga shi. Shi ne yanzu za su ɗauko wannan yarinya su bashi ya dawo da ita gidan nan saboda ta shiga tsakaninku. Laila ta yi shiru tana nazari. To idan haka ne, Momi ki hana shi ya kawo ta gidan nan mana. Ni na isa? Yanzu ya je ya faɗa daɗin ku ya ƙara min wani sakin? Ya ce ban isa an hana ɗansa abin da yake so a gidansa ba? Ke dai Allah ya sawaƙe kawai. Laila ta lula wata duniya tana wani tunani na daban, sai kuma ta miƙe tsaye da sauri ta fice. Ɗakinta ta shiga ta fara safa da marwa, wayarta a kunnenta tana Allah Allah Madina ta amsa kiranta. Domin tun da rana take kiranta ba ta ɗagawa. Talba. A mota ya labarta Ali abin da ya faru da kuma yadda suka yi da kaka. Amma Talba, ina ganin kamar zamanta a gidan nan fa zai iya haifar muku da matsala. Tsakanin kai da Momi da kuma Laila. Da za ka ɗauki shawarata, da ka saka ta a wani gidan daban ta zauna. Ta ya zan ajiye ta daban bayan ba a gidan zan riƙa kwana ba? Kana ganin ita za ta iya zama ita kaɗai? A'a, za ka iya sama mata wata mana wadda za su zauna tare. No, ba zan yi haka ba. Ni fa ba dan daɗi ba, da babu abin da zai hana na bayyana aurena da ita, saboda abin da Momi take min. No, kar ka ce za ka ga laifin Momi a nan. Matan nan ita tare ne ka tun kana ƙarami haka girma. Dole ne yanzu da ka girma suke control ɗinka ta riƙa ganin kamar za su mata fin ƙarfi ne. Suna controlling ɗina kamar ya? Da Allah ka daina faɗin haka. Ni da yanzu kawai na kira ni in gaya maka yadda muka yi da kaka, don ka fara nema min gida da wuri. Oke, ba matsala, amma don Allah kar wannan ya zama wata matsala a tsakaninmu. Na san yadda ka damu da yarinyar. Eh, yanzu haka ma ina hanyar zuwa gidan Hajiya Laraba. Ganin ta kawai nake so na yi. Kawai in tabbatar da tana lafiya. Oh boy, ko ka je ba barin ka za ta yi ka ganta ba, ka haƙura kawai su kawo maka matarka. Ba zan je mata kamar yadda na saba ba. A yau kam da na san inda yarinyar nan take, ba zan iya kwana ba sai na saka ta a idona. Ali ya yi dariya, idan aka yi magana ka ce kai ba son ta kake ba. Bai ƙarasa ba Talba ya tsinke kiran ya ajiye wayar, ya mai da hankali gurin tuƙinsa. Sai da ya shiga unguwar sannan ya rage gudun motarsa, ya shiga a hankali har ya isa bakin gate ɗin gidan Hajiya Laraba. Har zai danna hon sai kuma ya fasa, ya ja motar ya faka ta a gefe, ya fito ya taka da ƙafa. Da farko har ya kai hannunsa ƙaramin ƙofar gate ɗin zai ƙwanƙwasa, sai ya ji kamar a buɗe take. Da alama a buɗe suke barin ƙofar, ba kamar su ba da sai mutum ya ƙwanƙwasa za a buɗe masa. Tura ya a hankali ya shiga. Kai ya ɗaga mai gadin yana amsa gaisuwar da yake masa, sannan ya nufi hanyar shiga cikin gidan. Ita ma a buɗe ya same ta, domin yana tura ta buɗe kamar wancan karan da ya zo ya same ta a buɗe. Shiga ya ciki ba tare da sallama ba, ba wai dan bai iya sallamar ba.
Sai dan baya so ya salama a gurin da mutane suke da yawa, saboda baya son ɗaga muryarsa. Yaran Hajiya Laraba na ganin shi suka gane shi, sai gaisuwa ta biyo. A nan kam dole ya buɗe baki ya amsa musu, sannan ya bi su da kallo ko zai yi arba da Aminatu. "Je ki kira mamanki," ya ce da ‘yar ƙaramar ‘yarta, sannan ya mai da kansa kan wayarsa, sai dai gaba ɗaya hankalinsa baya kan wayar. Bai ɗago ba sai da Hajiya Laraba ta fito ta zauna a kujerar da ke fuskantarsa. "Ikon Allah, wai ashe Talba dama ka san gidan nan? Yanzu zuwanka na huɗu kenan. Da can kan baka ma san ta kan ko ka gaishe ni ba, sai mun manta da kai a cikin dangi." Ya ɗan yi murmushi, "Hajiya, ai kuma dai da laifinku, ba kwa zuwa gidanmu, kun mai da ni bare a cikin dangi." "Ai kai ne baka riƙe mu da mutunci ba, da a ce ka riƙe mu da kima kuma ita ma wacan uwar taka ta koya maka, ai da yanzu an wuce gurin. Amma mutum ya tashi ya tafi can a ce kwaɗayi ne ya kawo shi da neman wani abu? Yanzu dai komai ya wuce, insha Allah za a gyara. Ya gida? Lafiya ƙalau, ya aiki? Alhamdulillah. Dama kaka ce ta ce na zo mu gaisa da Aminatu." Hajiya Laraba ta yi dariya tana jinjina halin kaka, bayan ta gama faɗa mata cewar kar a bar shi ya ganta, yanzu kuma ta faɗa masa ya zo nan ya ganta. "To bari ta zo." Hajiya Laraba ta miƙe tsaye, sai shi ma ya saurin miƙewa. "Bari na jira ta a mota." Kamun ta amsa masa ya nufi ƙofar fita yana murmushi a zuciyarsa, saboda ya samu cimma abin da yake so. Fitowa ya jingina da jikin motar da ke fake a gurin yana kallon ƙofar falon. Bayan kamar minti 15 ya hango wata kyakkyawar baƙar fata mai matuƙar haiba da cikar zati. Ta fito daga ƙofar falon hannayenta duka biyu riƙe da farantin ruwa da ke ɗauke da goran ruwa sai kuma kofi. A hankali take takowa cikin nutsuwa da taka tsantsan, gaban goshinta a buɗe saboda lafaya da ta naɗa ta sauka a bayanta. Ya kasa yadda cewar Aminatu ce take ƙarasowa kusa da motar tana zuba wani irin ƙamshi. Zagawa ta inda take hango shi tsaye, kamin ta ƙaraso ya raba jikinsa da motar yana mata wani irin kallo na mamaki. "Assalamu alaikum," ta masa sallama. Ƙwarai, muryar ta ya ji, balle ya ce ba Aminatinsa ba ce. Amma ta canza gaba ɗaya kamar ba ita ba. Bai amsa mata ba, ya kai hannu ya karɓi ruwan hannunta, ya ɗora a kan motar, sannan ya juya ya duba dama da hagu ya ga babu mai ganinsa. Sai ya janyo ta ya rungume a jikinsa. Dan sosai ya cika da mamakin ganin Aminatu ce haka. Bai ma san me zai faɗa mata ba. Limshe ido ta yi, sai ta yi lamuwa a ƙirjinsa tana jin yadda ta yi marmarin ƙamshin turarensa. Ba wai turarensa kaɗai ba, har da muryarsa da ganinsa, ta yi kewar komai nasa. Ba ta taɓa jin haka ba sai yanzu da kanta yake shimfiɗa a ƙirjinsa. Hannunta ya lalubo ya saka yatsunsa a cikin nata, saboda yanzu shi ma ya tabbatar ya yi kewarta sosai. Gashi ya ganta ba yadda ya tsammani ba. Baya baya ya jingina da motar, sannan ya saka ɗaya hannunsa ya shafa kanta, ya ɗago da fuskarta ya sumbaci goshinta. Ya sake sumbata hancinta da kuma saman idanuwanta biyu wanda suke a rufe. Sai kuma ya fara shinshina wuyarta, ƙamshin turarenta na kai masa har cikin ƙwaƙwalwa. Bai san ya zurfafa ba sai da ta ɗaga daga ƙirjinsa, ta yi taku ɗaya baya, biyu, kamin ta yi na ukun ya kai hannunsa kan kafaɗarta, sai kuma ya zagaye fuskarta da hannayensa. Ya riƙa shafa lallausar fuskarta da babban ɗan yatsansa. "Shalele, wa ya gyara ki haka? Kalle ki, kalli fuskarki, fatarki. Wow!" Ya faɗa cikin wani irin raɗa, a wata kasalalliyar murya kamar ba shi ba. Idansa na kan leɓenta da suka sha man leɓe. "Oh my God!" Ya sake matsawa kusa da ita yana rungume ta. "Na yi kewarki sosai." Ya furta yana jin kamar bai taɓa marmarin wani abu irin Aminatu a rayuwarsa ba. Ya ɗago da ita daga jikinsa. "Zo mu je ki raka ni gate." Sai da ta kalli ƙofar falon sannan ta fara takawa. Gaba ɗaya idansa na kan tafiyar ta suka isa gate ɗin. Da kansa ya buɗe mata gate ɗin ta fita, sannan shi ma ya fito suka nufi gurin motar tare. Kiɗan hannunsa ya danna sannan ya buɗe mata gidan gaba. "Shiga." Ta kalle shi da kyawawan idanunta. "A'a, ban faɗa mata zan fita ba. Ce min tai za mu gaisa kawai." Tana magana yana kallon yadda bakinta ke motsa a shagwaɓe. "Shalele, kin yi kyau, kin canza, kin zama kyakkyawa." Ya furta yana kallon ilahirin fuskarta. Hannu ya kai ya kama hannunta. Zai yi magana sai aka haske su da fitilar motar mai matuƙar haske. Daga ita har shi kallon inda hasken ya fito suke. Sai a lokacin ya lura da mota ce ta haske su direct. Gashi unguwa ba irin haske ce da ita ko ta ina ba, balle ya ce ya gane ko waye. Sai dai da alama wanda ya san shi ne, domin an haske su ne da gangan, kuma an ƙi a kashe fitilar. Aminatu ta kai hannunta ta riƙe rigarsa, gabanta na faɗuwa, nan da nan hawaye tare a idanta. "Tsoro nake ji," ta faɗa jikinta na rawa, a take idanta ya ƙara cika da hawaye. Ɗauke idonsa ya daga kallon motar ya kalle ta, tare da kai hannunsa ya shafa kumatunta. "Babu abin da zai same ki, ki kwantar da hankalinki." Sakin ta yi, sai ta saka hannayenta duka biyu ta riƙo shi tana mai tsananin tsoro. Domin tun a wancan lokacin da ɓarayin daji suka sace ta take a firgice, abin ya kasa fita a kanta.
Ɗan abu kaɗan idan ta gani sai ta ji hankalinta ya tashi. Kar ka bar ni a nan. Sake juyowa ya kalle ta a karo na biyu. Babu abin da zai same ki. Zan je na duba wane ne. Ta ƙara ƙanƙame shi da ƙarfi. Idan suka maka wani abun fa, kar ka je don Allah. Murmushi yayi, haka nan kawai sai ya ji ta burge shi, ko ba komai ta damu da lafiyarsa. Sannan ta rungume shi. A rayuwarsa bai san wata mace ta taɓa rungumarsa ba. Aminatu ce farko. Ko Laila da take wayayya ba ta gigin taɓa shi, saboda bata ga fuska ba. Oke, ya furta, sannan ya kai hannu ya kwantar da ita a kirjinsa, yana shafa bayanta a hankali. Ita kuma ta yi lamo kamar wata kyanwa, tana kallon mota da ta kasa daina haska su. Can kuma ya ɗago ta, zauna a cikin mota, ko kuma ki shiga gida ki jira in zo. Ina son na ga kowaye ne, babu abin da zai same ni. To ka yi addu'a, amma kar a yi maka wani abun. Ta faɗa hawa yana sako mata. Sakinta ya fara tafiya, sai kuma ta yi saurin riƙo shi. Zan raka ka. Hannunta ya riƙe suka nufi gurin mota da take a fake, sai mota ta fara ja da baya. Hakan ya sa Talba ya tsaya cak, sai motar ma ta tsaya. Yana ƙara taku gaba, sai motar ma ta ƙara ja da baya. Idan ya ƙara sai motar ta sake ja baya, idan ya tsaya sai ta tsaya. Minno, tsaya na a nan ina zuwa. A'a, ta fashe da kuka mai ƙarfi tana riƙe shi. Duye da ya so ta sake shi ya ƙarasa gurin motar ƙiyawa ta yi, sai kuka take masa domin har ga Allah a tsorace take. Ya isa, ba tafiya zan yi ba. To mu shiga gida, tsoro nake ji sosai. Ta faɗa tana kuka hawaye har wasu na bin wasu. Ya gyaɗa mata kai, sannan ya kai hannunsa aljihu ya ciro wayarsa, ya yi dialing ɗin namba Ali. Yana kara waya a kunne mai motar ya baya da ƙarfi da mugun gudu, har lokacin hasken fitila yana haska su. Sai da ya kai ƙarshen kwanan sannan ya juya ta dama ta hau titi da gudu. Ba mamaki ne kaɗai abin da Talba yake ba, har da tsoro, domin bai san waye ba, kuma bai san manufarsa na yin hakan ba. Ya san shi ne? Ko kuma ya hakan ne kawai don ya ɗaga masa hankali? Aminatu ko dukiya ta a gurin ta dafe kai tana kuka. Hello? Ali ya amsa kiran bayan wayar ta daɗe tana ringin. Zan kira ka. Talba ya amsa, sannan ya kashe wayar ya duka ya kama hannayen Aminatu yana murmushi mai sauti. Sarkin tsoro. Kowaye ma ai ya gudu. Ya miƙar da ita tsaye rungume ta. Haka kawai yake jin daɗin jinta a jikinsa. Kukan ya isa auta. Dama kin iya kuka ko? Ta ɗan tsagaita, sai dai bata iya hana hawayenta zuba ba. Yanzu za ki raka ni ko kuma gida za ki koma? Gida, ta amsa cikin kuka. Sai ya murmushi ya shafa kanta, yana ƙara matsar da hancinsa sai ta inda gashin kanta yake bayyana, yana shakar ƙamshin da kan nata ke yi. Waye ya gyara min ke haka? Kin yi kyau sosai, ƙamshi kike ta ko'ina. Kin kalli kanki a madubi? Kin ga yadda kika canza kuwa? Ya ɗaga masa kai har lokacin tana kuka. O, ni kam na shiga biyu. Wannan kuka haka? Ya ɗago ta ya saka hannayensa yana share mata hawaye, sannan ya sumbaci goshinta. Sai kuma ya haɗe goshinsa yana goga mata hancinsa a hankali. Saurin ɗaga ta ta ɗan ja baya saboda numfashinsa da ke gauraya da nata. Murmushi ya ɗaga kansa sama ya sauke. Shi kansa ya zurfafa da yawa, irin zurfafa da bai san lokacin da ya haka ba, kuma bai sa ran zai yi haka ba. Gyaran murya yana ƙoƙarin dawowa ainihin shi, amma ya kasa. Baya iya ɗaure mata fuska, baya iya nisanta kansa da taɓa jikinta. Bai kuma san me yasa yake zama wani irin Talba daban ba a gaban Aminatu. Mu je na raka ki gida. Ta juya, kamun ta taku biyu ya kai hannu ya riƙo hannunta. Ko da suka isa gate ɗin yana murza yatsunta a hankali. Sake ni kar wani ya gani. Ba haramun muka yi ba, ke matata ce. Sai kawai ta ɓata fuska tana shirin fara yi masa kuka, sai ya saki hannun nata. Oke na saki, autar kuka, ba sai kin min kuka ba. Ta juya za ta kai ɗaya hannun nata ta tura gate ɗin, sai ya saurin riƙo ta ya juyo da ita. Ya kai hannayensa duka biyu ya riƙe ƙugunta, sannan ya ɗora goshinsa a saman nata, yana kallon cikin idanuwanta. Ke ta daban ce Aminatu. Ina nufin ta daban ɗin ta daban. Very very special. Ban taɓa yi wa wata mace abin da nake miki ba. Ban taɓa ganin mace na ji na rasa natsuwa ba irin ki. Ban taɓa tunanin zan zama haka ba. Ban taɓa gwada aikata haka ga kowa ba, amma kalle ni. Ta kai hannayenta tana ƙoƙarin cire hannayensa da ke riƙe da ƙugunta yana murza a hankali. Kwantar da fuska ya raba leɓensa biyu ya saka nata a tsakiyarsa. Ya tsotsa a hankali, sai kuma ya kama na ƙasan shi ma ya tsotsa. Sannan ya cire bakinsa ya sake ta ya baya yana kallon ta yana murmushi. A karo na farko a rayuwarsa yawun wata mace ya gauraya da nasa, sannan leɓenta yana da laushi matuƙa. Ya ta tsaye ta yi kamar hoto tana kallonsa, idanta kamar za su fito waje su yi magana. Tsabar mamaki da kuma tsoro da ya same ta a lokaci ɗaya. Sai kuma ta kai hannu ta taɓa leɓen nata har lokacin tana kallonsa. Hannayensa ya ɗaga mata yana mata bye bye. Shiga gida in ga tafiyarki. Ta juya kamar mara ƙafafuwa ta fara tafiya.
Sai da ta tura gate ɗin ta shiga sannan ta jiyo ta kalle shi. Yana tsaye a gurin motarsa yana kallonta, har sai da ta saki ƙofar gate ɗin ta shige ciki. Sannan ya sauke sassanyar ajiyar zuciya, ya buɗe motarsa ya shiga ya mata ki. Ɗaya hannunsa ya kai ya shafa kansa yana murmushi, zuciyarsa cike da nishaɗi da farin ciki. Yanzu ya fahimci cewar ya yi kewarta sosai. Ya ɗan cika bakinsa da iska sannan ya busar a hankali har lokacin yana murmushi. Yanayinta na ɗazu yake tunawa yadda ta tsaya tana ta kallonsa da mugun mamaki. Tuƙi yake a hankali har sai da ya iso gate ɗin gidansu, sannan yanayinsa ya canza. San ba za ka gan shi ka ce shine mutumin ɗazu na gaban Aminatu ba. So biyu ya danna wani aka buɗe masa gate ɗin ya shigo cikin gidan. Kamun a rufe gate ɗin ya tsaye da motar ya sauke gilashin motar ya leƙo waje. Garba, na'am. Mai ƙoƙarin rufe gate ɗin ya amsa da sauri tare da nufo inda yake. Sai polis ɗin da ke zaune ya tashi ya nufi gate ɗin ya ƙarasa rufewa. Gani ranka ya daɗe. Ɗazu bayan na fita waye ya fita? Amal ce kawai ta fita tare da direba. Bayan ita fa, babu wanda ya sake fita, sai Kabir da ya dawo, ita har yanzu ma bata dawo ba. Da wace kalar mota Kabir da Amal suka fita? Amal baƙa ce ta Hajiya, Kabir ma baƙa ce, ga ta can. Ya nuna inda motar take. Talba ya ɗan yi shiru yana nazari. Hasken motar bai bashi ya ga kalar motar ba. Sai dai da a ce fara ce, da zai iya gane fara ce, duk da kasancewar akwai duhu sosai a unguwar, kuma inda motar ta tsaya ya fi duhu. Oke je ka. Ya ja motar ya ƙarasa inda ya saba fakin ya aje, sannan ya buɗe ya fito ya nufi ƙofar shiga falon. Wani ɓangare na zuciyarsa na raya masa Amal, ta wani ɓangaren kuma yana ganin Amal ba za ta masa haka ba. Idan ma ita ce fitowa za ta yi ta nuna masa ta gan shi. Duk wanda ya gansa ya masa abin da ya masa babba ne ba ƙarami ba, sannan yana da tsananin wayo. Ƙararrawar ya danna, sai Mairo ta buɗe masa ƙofa tana masa sannu da zuwa. Kai kawai ya ɗaga mata ya shiga cikin falon yana sauke idonsa akan Kabir da ke hakince akan kujera yana kallon sa fuska da murmushi. Talba ya nufi gurin dining. Ango, Kabir ya faɗa. Jiyo waye, sai dai bai ce masa komai ba sai da Mairo ta koma kicin, sannan ya sake kallon Kabir. Kana tunanin abin da kai burgewa ne? Kabir ya masa kallon rashin fahimta. Ban gane ba. Talba ya baro dining ɗin ya nufo inda Kabir yake yana masa wani mugun kallo. Ba za ka gane ba. Kana shirme ne kawai. Idan ma kana ganin kai mai wayo ne, to baka iya komai ba. Ka fita daga harkata. Babu ruwanka da rayuwata. Kuma idan wani abu ya sami yarinyar nan kai ne sila. Wace yarinya? Daga shi har Kabir ɗin sama suka kalla, sai suka ga Momi tsaye tana kallon su, sai dai bata ƙarasa sakkowa ba. Talba bai ce komai ba ya juya da nufin fita daga falon. Kabir kuma ya bi shi da kallon mamaki. Domin gaba ɗaya bai fahimci inda ya dosa ba, saboda kawai ya ce masa ango? Kawai ya faɗa ne don ya zolaye shi. Domin a ganinsa ai shi ango ne tunda an saka masa ranar aure da Laila. Ba kalmar ango kawai ba, wace yarinya ma yake magana a kai? Wace yarinya wai? Me ya faru? Me ka masa? A lokaci ɗaya Momi ta aiko masa da waɗannan tambayoyi. Sai ya kalle ta ya ɗaga mata kafaɗinsa alamar bai sani ba. No, dole akwai wani abu, kuma ya san ka sani, da ba zai zarge ka ba, don haka ina buƙatar sanin komai. Ban san komai ba Momi, ban ma san abin da yake magana a kai ba. Momi ta nuna shi da yatsa. Dole ne ka faɗa min ko menene, idan ba haka ba, idan daɗin ku ya dawo na faɗa masa abin da yake faruwa. Kabir ya miƙe tsaye. Haba Momi, sai ka ce wani ƙaramin yaro? Ban san komai a kai ba, ban san wace yarinya ce yake magana a kai ba, babu abin da na sani. Excuse me. Ya bar ta a tsaye nufi gurin ƙofar fita ransa a ɓace. Kai, Talba kenan, wai aka ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Kawai sai tsarguwa daga an ce ango? Kai, abokan hira, shin wai haske su Talba ne? Me ake nufi da hakan? Anya ko ba Lailan ba ce? Ko ko Kabir ɗin ne? Ko ma dai Ali ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.